Ni ne Aliyu Jita, zakin maza. Ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waka nake, idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Menene? Ni na ce muku menene? Wai menene? Na ce farar kujera ce, a farar kujera ce, wannan fada ta ce. Salamu alaikum jama'a masu kallo, na san kuna tare da ni kuma na san ba ku canja tasha ba. Kamar kowane lokaci kun sani ina zakula muku haziƙan mawaƙa, wato maza ko mata, a cikin wannan shiri namu mai suna Murya. Sannan duk wanda ya shigo shirin Murya, kafin ya bulla ya je fagen tattaunawa ko kuma ya je dandalin nishaɗantarwa, sai ya fara raskata akan kujerata wadda ne lakabi da farar kujera. Yau ma kamar kowane lokaci na zakulo mana wani wato haziki zan ce a cikin fagen waƙa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da yake ban fiya kama suna ba, na fi so mutum ya faɗi sunansa da kansa. Wannan ne yasa baka na ce ɗan bashi ɗin ba, amma gaya wa masu kallo.
Salamu alaikum rahmatullah. Sunana Bashir Abdullahi Kawoje, amma laƙanina shine Ɗan Bash.
Yes. To Ɗan Bash, ga ka farar kujera.
Haka yake.
Kuma mu farar kujera al'adarmu ita ce gargajiya muke ɗan tuno da shi.
Haka ne.
To amma kai ka ɗan yi min kama da kamar kan na tuno gargajiyan ne ko menene? Saboda ka san in aka ce mawaƙi na Hausa a ko'ina ana so a ga tunda waƙa yake ta Hausa. Eh, ba a ce lalle sai wato kayan da zai sa sun zama na Hausa ba, ko kuma za ta iya duk wani wannan salonka ne ka sa kaya na Turawa, mu kuma mu sa kaya na Hausa.
Haka ne.
Mai aski na Hausa, kai kai aski na Turawa. To wannan dai gaskiya farar kujera al'adarta in ka zauna tunowa ake da mawaƙa na gargajiya. To ban sani ba ko kai ɗin zaka iya tuno da mawaƙa na gargajiya ɗin, zaka ɗauko wani mutum ɗaya ka rera mana waƙarsa kuma farar kujera tana cin tara.
Eh to, akwai mawaƙi da zan tuno a baya, kusan ya taɓa yi wa kakana waƙa.
Eh, shi mawaƙin.
Shi Mawaƙin wannan Shata.
Na'am. Shata.
Duk da yake kuma nima a Kurna nake, kuma gidan Shata na Kano a Kurna yake.
Kurna yake, gaskiya ne.
To kaga dole in yi gida gida.
Saboda haka Shata za ka ɗauko mana.
Shata. Shata akwai waƙar da yi wa kakana Alhaji Isiyaku, wanda yake cewa yawan mutane shine kasuwanni, ku raba ne da halin duniya, Isiyaku a dawo lafiya. To wannan waƙa kakana yayi.
A'a, baka isa ba. Waƙar da take ta gida. Ai ko ba komai ma samu kamar minti 1 muna jin ta. Ya kawai da ka ɗan kuma wannan wani ɗango zaka ce.
Eh, da yake ka san waƙa gida ce, ka in yi da yawa a ce na yi son kai na yi da yawa
Ai kawai ban sani ba gaskiya. Ka yi da yawa. Komai da ɗan yawan ya ɗan fi kaɗan. A ba wani abu ne in ka kasa, ni ba da ni ake ba tara ba. Mai masu kallo ake zuwa ɗan gutsutsura a raba musu, a jajjefa musu, mai cafewa ya cafe. In ka kasa za mu ci tare ka ne, in kuma kana ganin za ka ci gaba to.
To shikenan.
Na'am.
Da ya ce yawan mutane shine kasuwanni, ko raba ne da halin duniya, Isiyaku a dawo lafiya. Na yi tattaki na garin Shagamu, zan gaida Isiyaku da Isiyaku a dawo lafiya.
Za ka yi coge
dawo lafiya, Isiyaku a dawo.
Ya yi coge in gane shi ne.
A dawo lafiya.
Ni ma nan waƙar ne nake.
Isiyaku a dawo lafiya. To haka dai yayi wannan waƙar da
Haka nan dai yayi waƙar haka. A ja masu kallon mu, duk da dai kun ga yadda muka fafata da mutumin nawa a cikin dama, na gaya muku tun kan a fara komai fage ne na gargajiya, gashi kuma mun gani ya ɗan tafi ya ɗan dawo, wataƙila dama a hakan take. Abin da nake so da ku, kada ku canza tasha, ku biyo mu, za ku ga wa zan kawo muku ko kuma wace ce wadda zan kawo muku.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sannun ku da ƙara jimirin kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato Murya, a wannan dandali na tattaunawa. Kamar kullum mukan kawo muku haziƙan mawaƙa, wasu kun san su, wasu ba ku san su ba. To yau ma muna tare da wani shahararre wanda ake kira da Ɗan Bashi. To amma sunan shi na asali za ku ji daga bakin shi. Ɗan Bashi, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Mun gode Allah.
To, masu kallon mu za su so su ji meye wai asalin sunan Dan Bashi da ake ce mai Dan Bashi.
Ni dai sunana Bashir Abdullahi Kawoji. Dan Bash kuma inkiya ce wacce na samo ta ta sanadiyyar ƙwallon ƙafa.
Ka ce mutum musu kora ne.
Sosai.
A'a, bayan wato in ba waƙa Za a zama Cristiano.
akwai ƙwallo. Taken biyu ne.
A'a, duka ne. To, yayi kyau. A Malam Bashir, dan ba zan ce Dan Bashi ba.
Na'am.
Yau Bashir zan ce. Duk da dai na ga wani gayu da aka ci ne, aka yi wanka, aka tsaga kai kai.
Wannan kullum a haka yake.
Allah.
Al'ada ta ce haka, kwalliya.
To, yayi kyau ai, kwalliya ta yi ai. An ce tsafta cikon addini. To, alhamdulillah. Malam Bashir, a harkar waƙa, ka san shi komai akwai dalili, komai yana da sala.
Na'am.
Wani dalili ne kawo ka cikin wannan masana'anta ta waƙa?
Eh, to gaskiya dalilin da ya kawo ni masana'antar waƙa dalili ne babba, kuma dalili ne wanda ni kaina sai dai bani mamaki. Saboda ainihi ni bani da ambition na waƙa, ba ma ni da ra'ayin waƙa a rayuwata.
Baka yi tunanin za ka yi ma waƙa.
Saboda ɗalibin chemistry ne ni, kaga kuwa ɗalibin chemistry ba abin da zai haɗa shi da waƙa.
Gaskiya ne.
Kana can kana fama da chemicals.
Eh, amma ya Amma ya danganta.
Abin da ya kawo ni waƙa, kusan ni in ce aboki ne, sanadin aboki. Abokina ne ana Baba Hassan. To, ta sanadiyyar shi na fara waƙa, ta dalilin kuma waƙar bikin gidanmu. Dan lokacin na fara waƙa ni babana bai supporting ba. Saboda babana kamar malami ne, kuma yanayinsa shi ba mai irin son wannan abun ba ne. To amma daga baya mun samu fahimta da shi sosai. Dan kafin ya rasu ya amince in yi waƙa, kuma na dinga waƙa har Allah ya kawo ni halin da nake ciki yau.
Gaskiya ne. So Malam Bashir, na san akwai waƙoƙi da kai na fina-finai, amma ba zan iya gane wa'anne ba ne. Ko za ka ɗan gaya wa masu kallon mu waƙar wanne fim da wanne fim ka yi?
Eh, na yi waƙar fim a cikin fim ɗin Tun a Duniya, wacce nake cewa ba ka gane gwani tun a duniya, so ne jigon rayuwa.
To ai ba sai ka rera mun ba, saboda za mu je dandalin mu na nishaɗi, a nan za a sa ma kiɗa ka rera waƙar.
Haka ne.
Kawai sunan fina-finan zan so ka gaya mun, saboda wanda masu kallon mu za su iya gane, a shi ya waƙa fim kaza da fim kaza a shi.
Eh, na gane. Sannan na yi waƙa a cikin Ni da Ƙawata. Na yi waƙa a cikin fim ɗin Sakatariya. Na duk da cewa bai fita kasuwa ba, ina tunanin har yanzu. Ina ganin sai kuma cikin Idda shi ma na yi waƙa. Ina ganin wa'annan su ne waƙoƙi Na fim.
Wanda ka yi. To Malam Bashari, a zan ce wace matsaloli aka samu a wannan masana'anta ko a cikin wannan harka na waƙa, don kasan komai akan samu tudu, akan samu gangare.
Gaskiya matsaloli, in ka ce ba za ka samu matsala ba, to ba za ka taɓa gwada sabon abu ba. In dai za ka gwada sabon abu a rayuwa, sai ka fuskanci matsala. Matsaloli an fuskance su, kuma cikin ikon Allah an samu an yi sorting, sun zama kamar tarihi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kuma ina ga masu kallon mu za su so su ji waye gwaninka, wanda Turawa kan kira mentor, ko haka ne? In ban manta kalmar ba, amma irin gwaninka ne. Waye gwaninka a cikin wannan masana'anta wanda watakila dalilin sa ma ka fara yi?
Eh, wanda ya fara jana harkar waƙa, ko kuma in ce wanda ni hankalina ya fara jayuwa a kan shi a harkar waƙa, wanda ma na fara zuwa gurin shi na waƙa, kusan kai ne, Bello. A gurinka na fara waƙa, saboda tun tale-tale ni tun kan waƙa na da good relation da kai.
Gaskiya ne.
To kusan kasancewar kana da studio, zan zo in yi waƙa a wurin da fuskar sani da waye, duk irin wa'innan courage ɗin na same su.
Gaskiya ne.
Shi yasa ban samu waƙa da wahala ba gaskiya.
Gaskiya ne. To amma masu kallon mu ai za su ce Bello Vocal ba mawaƙi ba ne. Bello Vocal makaɗi ne.
Bello Vocal ba mawaƙi ba ne, amma yana da studio, kuma ni wasu majoritin mawaƙa ma a can nake haɗuwa da su, tunda nan ni kamar nan ne matashiyata. Nan na fara waƙa a duniya. Kuma duk inda na je zan ce nan na fara.
Gaskiya ne. To Malam Bashari, ka san ɗan adam kowa yana da buri, zan ce ambition ko wani abu. Me burinka a wannan masana'anta? Me kake so ka zama gaba? Ko kuma me kake so masana'antar ta zama zuwa nan gaba?
Eh, a kullum dama kowa yana abu ne saboda a samu buri, saboda a samu gaba mai kyau.
Gaskiya ne.
Duk abin da ba za ka samu gaba mai kyau ba, kusan ba shi da amfani.
Ba shi da
Abu burina a wannan masana'anta shine ya zamana cewa ƙananan mawaƙa waɗanda ba a san su ba, in har an tabbatar mutum yana da talent, a gwada shi, a ba shi dama shi ma.
Gaskiya.
In ya zama na ba a ba ƙanana dama, ba za a taɓa samun the youngest will not be the future of tomorrow.
Gaskiya, ce ba dan ɗan koyo ba, da gwani ya ƙare.
Ba wanda zai zama Da gwani ya ƙare.
Gaskiya ne.
To, abinda nake so in ɗan ja hankali kaɗan shine good produsoshi da manyan mu mawaƙa ya kamata a ce su ma suna ba wa ƙanana courage, tunda su manya ne already, sun riga sun bi through the thing, sun san duk me a ciki.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu, za mu ɗan gangara dandalinmu na nishaɗi, inda za mu ƙara dawowa mu ɗora daga inda muka tsaya tare da ɗan Bash, ko kuma in ce Bashir Kawuji.
Na yi tirjiya kuma gane da kyan gani, a rashin miya ake gane maci tuwo. Dodorido, dodorido, motar katako. Na yi tirjiya kuma gane da kyan gani na, a rashin miya ake gane maci tuwo. Dodorido, dodorido, motar katako. A rashin miya ake gane maci tuwo, dare gidan iyaye zan kwanciya. A gare su ni nake ta biyayya, suka ce da ni ɗan bashi kar kai fariya. Sun ce waƙar na yau masoya, dodorido, in zana yau na kyautata niyya, dodo kar na biye wa duka ruɗin zuciya. To ina matan ƙasar Najeriya, salon waƙa nake irin na masoya. Rawar waƙen akwai wuya gun koya. Ai sama ai ƙasa ai gaba sai a zo baya. Ai yau da kaina da zo gun bikin babatun sanya. Ni dai ɗai ne kuke gani, ina wani ba ni ba. Na yi tirjiya kuma gani da kyan gani. A rashin miya ake gane mace tuwo. Dodorido, dodorido, motar katako. Ba dan da zuciya ke aiki ba, ya zaki cikin dawa zai zama sarki. Ba dan ina da tarin masoya ba, a taya cikin gari zan yi masauki. To amarya sai ki so angonki, mata ku yo rawa ba shoki, waƙa ta za ta samu ku shauki, masu bakin hali su ɓuya a ɗaki, girman jimina wane taron yan tsaki. To mu je matan gari yan kirki, ku sama ku kasa ku yi rawa duka yan mata. Ai duk gidan da ya zan ba mace ya zama kango. Duk tushen wata bid'a a nemo yan mata, mata, dodorido motar katako. Dodorido motar katako. Dodorido motar katako. Shi ina ruwan biri kuma da gada, masu hasada kullum su ne a baya. Ko na yi tirjiya ba zan zo da idan gani ba. Na ce ina ruwan biri kuma da
Masu kallon mu, barkanku da dawowa daga wannan dandali na nishaɗi wanda na san kuna tare da mu, ba za ku taɓa canza tasha ba. A Malam Bashari, a wannan waƙoƙi da kai mana masu ƙayatarwa, masu daɗi, amma na ji kamar wata sata amsa. Na ji wata waƙa da kake cewa Dodorudo. Sai na ga kamar ni na taɓa yin waƙa Dodorudo, ko?
Eh, kai waƙa Dodorudo, amma kai taka ɓangaren hip hop, gayu a zanzare.
To, ai ka
Ni kuma a Hausance na sa ta sosai. Hausa na yi mata sosai.
Gaskiya ne, duk da dai na san na ce masu kallo ni ba mawaƙi ba ne. To kaga za su ɗauka cewa waƙar ka na ɗauka ne Dodorudo.
To, abu a duhu. Abu a duhu.
To gaskiya ne. To Malam Bashari, a gurguje dai zan so in ji abin da yake ci maka tuwo a ƙwarya a wannan masana'anta, saboda idan ka duba akwai abokan sana'ar mu na kudu, sai in ga kamar ko sun fi mu ci gaba ne, ko sun fi mu iyawa ne, sai in ga kamar kulawar da ake ba su kamar ba a ba mu irinta. A cikin kashi 100 ba ma samun ko kashi 5.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da kamun wannan magana. Saboda yaushe ina kan gaba a irin wannan abu. Waƙa suke, waƙa muke. Ko?
Haka ne.
Kuma kiɗa ake musu, kiɗa ake mana. Gaba ɗaya mu da su mawaƙa ake cewa.
Gaskiya ne.
Amma bambancin kasuwa, yanayin karɓar waƙoƙinmu da nasu, komai da bambanci. Mu kaman wahala muke sha.
Gaskiya ne.
In kai comparing da abin da suke samu da yanda waƙoƙin suke shiga duniya, mu ba wahala muke sha. Amma ka san me yake ja? Kusan mu muke kashe kanmu.
Ko?
Idan wasu suna kashe mu, mu ma muna ba da gudunmawa.
To kamar yaya? Mai kallo zai so ya ji me kake nufi da muna kashe kanmu.
Yawwa, alhamdulillah. Abin da yasa na ce maka muna kashe kanmu, yanayin promoting na waƙoƙinmu. Ya kamata a ce in mun yi waƙa, a ce a mawaƙi a ce ya fi ƙarfin abin da zai yi na waƙa gaba idan ya yi waƙa.
Gaskiya ne.
Amma sai kaga mawaƙi ya yi waƙa, kaga ba siya za a yi ba. Bayan ba siya za a yi ba, wata waƙan ma sai dai kai ka ji daɗin abu a kunnen ka ka kashe.
Ka ji kayan ka da kanka.
Eh, to na kasa ganewa, mu Hausawa kishin namu ne ba ma yi komai. Wai abin mu in muka kawo shi, wai dole sai mun ci, wai ba za mu karɓi namu da kyau ba.
Ha, gaskiya.
Sai na wasu ne wai za mu dinga.
Gaskiya Bahaushe ya zama Ya zama mai da ɗan wani naka hankaka kenan ko ake cewa, dan ni ma haka nake ganin wannan matsalolin gaskiya.
Ni ban kana irin wannan abu.
Kamar ba ma kishin kanmu.
Kuma bot in mun zo wancan al'adar mu da shi ba iri ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Mu du ko da za a ce mun ɓata, amma ba zai kai ga wancan ba.
Gaskiya ne.
Dole abin zaka samu akwai bambanci sosai. Ya kamata mutane Hausawa 'yan uwanmu, mu ma mai kishin namu, sannan kuma mu ma a cikin industry mu so junanmu. Ya zamana kar mu dinga nuna wariya, ko wannan ƙarami ne ko wannan bai kai ba. Duk ƙarami ya san ƙarami ne shi, kuma da hankali shi ma wataran zai zama babba.
Ban katse ka ba, wannan magana ta sa na tuna da wani basarake wanda ba sai na faɗi suna ba. Da aka mai sarauta muka je da ya mu aka yi yar uwarsa, mu je mu mai wasa irin aje a yi waƙoƙi na munna. Wallahi ya mana wata kora ta wulaƙanci.
To ka duba.
Wanda kuma ina karanta jarida sai na gan shi da mawaƙan kudu har a cikin fada, wanda ba ma addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba, a cikin fada sawai suna ɗaukar hoto har ina selfie haka.
To ka gani, wanda ya kamata a ce muna da manyan mawaƙa mu ma ga su nan da yawa ba adadi burjik.
Wallahi.
In wani ya ɗauko daga cikinsu, kaga na farko zai ƙaru, ya gyara al'adarsa, sannan ya taimaka wa societinsa da matasa masu tasowa.
da matasa ma da muke da su bila adadin a cikin wannan masana'anta.
To ya ji ya ɗauko wani a kudu, kaga mu namu mu muke caka kanmu.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, da haka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda za mu ƙara komawa dandalinmu na nishaɗi tare da ɗan Bash, wanda daga nan za mu sallama da ku, alabashi sati mai zuwa za mu ga da wannan mawaƙi kuma za mu kawo muku. A sha kallo lafiya.
Mabuɗin alkhairi, uwa makullin janna, tukuici ga duk ɗan kirki, bin su shi ne sauyin uwa mabuɗin alkhairi, uwa makullin janna, tukuici ga duk ɗan kirki, bin su shi ne sau da ƙafafu. Uwa wai uwata, mahaifiya kin yi mini gata. A gidan duniya ni ban da kamar ta. Tun muna cikin cikin suwa a watan ɗaya sun wahalta. Wata na biyu, wata na uku ba masu shata.
Babar ce idanta a watan tara sai naƙuda ta kama ta. Fatan ta dai ta haifo ɗanta, kai mahaifiya banda abin cewa. Naƙuda na da fama, mahaifiya yau ta kama, wahalhalun tana sanya rama, akan ka ne take fama, da su ta kai ga mutuwa ma, akan za ta yi ni tana fama, cin taimako na mai tsamma, gashi duniya, yau duniya kai fadowa, uwa mabuɗin alkhairi, uwa makullin janna, tukuici ga duka ɗan kirki, wanda shi ne sirrin bako. Kuka, kuka shi ne matsayi na tsarraba, wayo mahaifiya wahalar ba ta kare ba. Daga nan za ta ɗora shayarwar ba wanda zai ba. Babu ranar da za ta zo ta wuce kashin ba kai ba. Kuka kake har cikin dare barcin ba ta yi ba. Wankan ta yo masan nan ta goya ka fushin ba ta yi ba. Abinci za ta ci sai a tsaye-tsaye ba ta zai kusa ba. Duk ta zamba ta da lokaci in ba naka ba. Aikin gashi take dare da rana san babu san ba. Sai rarrafe ka fara girma kamar ba kai ba. Sai cutuka siyo mata ba, magani a ko'ina ta je ba. Uwa, wayo mama, uwa mabuɗin uwa.
A shirin Murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin Murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin Murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya yi kauce. Sama. A shirin Murya ga Nazifi Asnanic wanda su ne suka yi. Sama. A shirin Murya ga Nazifi